Shugabannin Amurka da Iran sun rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Iran tare da sake buɗe mashigin Hormuz nan da ƙanƙanin lokaci. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce lokaci yayi da ƙasashen Turai za su dogara da kansu akan harkokin tsaro. An ji ƙarar harbe-harben bindigu a filin tashi da saukan jiragen sama na Diori Hamani a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Shugabannin koma shugaba Donald Trump na Amurka da shugaban Iran Masoud Pezeshkian sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna da nufin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe sama da watanni 3 ana gwabzawa, tare da yunƙurin sake buɗe mashigin Hormuz ga zirga-zirgar jiragen ruwa. Yarjejeniyar ta tanadi dakatar da wato faɗa nan take tare da sake buɗe mashigin Hormuz da kuma fara tattaunawar samar da cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya a cikin kwanaki 60 masu zuwa. Har ila yau, Washington za ta fara sassauta wasu wato matakan takunkumai akan Tehran yayin da ɓangarorin biyu ke tattauna batutuwan nukiliya da kuma batun tsaro. Yanzu haka dai bayanai na cewa jirgin ruwa na farko ɗauke da tutar Faransa da wasu jirage guda uku na ƙasar Saudiya sun fara wucewa ta mashigin a yau. Mashigin na Hormuz yana cikin muhimman hanyoyin jigilar mai na duniya, kuma sanarwar yarjejeniyar ta haifar da faduwar farashin mai a kasuwannin duniya nan take. Sai dai masana na gargaɗin cewa har yanzu akwai muhimman batutuwa da ake buƙatar warwarewa kafin a cimma yarjejeniya ta dindindin. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya soki ƙawayen ƙasarsa na ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai cewa lokaci ya yi da Turawan Yamma za su ɗauki nauyin harkokin tsaro a nahiyar su da kansu. Da yake jawabi a ɗazu, Hegseth ya sanar da fara wani nazari na watanni 6 akan yadda Washington ke girka dakarunta a nahiyar Turai. Ya ce sakamakon binciken zai dogara ne akan yadda ƙasashen EU za su ƙara zuba jari da ɗaukar nauyi wajen kare kansu da kansu.
NATO lost its way. NATO 2.0 was an era of distraction.
Pete Hegseth kenan ke cewa NATO ta rasa hanyarta. Wani zamani ne na karkatar da hankalin al'umma da kuma kawar da masana'antu da kuma kawar da makamai baki ɗaya. Zamani ne na kawo iyaka koma kowa ya iya allonsa ya wanke, kuma shekarun da aka bata a baya ba za a kuma maimaita irinsu ba. Kalaman nasa dai na zuwa ne a yayin da gwamnatin shugaba Donald Trump ke matsa ƙaimi akan ƙawayen sana NATO akan su ƙara kashe kuɗaɗe akan fannonin tsaro tare da rage dogaro da kariyar sojojin Amurka. Hukumomin ƙasar Poland sun kama wani mutumi da ake zargi da hannu a kashe wani ɗan gwagwarmayar siyasa na ƙasar Rasha wanda ya yunƙuri kuma ya yi kaurin suna a sukar shugaba Vladimir Putin. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Poland ɗin ta ce wanda ake zargi mai shekaru 36 yana amfani da fasfo na ƙasar Georgia. Jami'ai na ci gaba da bincike yiwuwar alakarsa da wata hukumar leƙen asirin ƙasashen waje da kuma wasu laifukan da aka aikata a Poland tun a shekarar 2022.
W toku działań, szeroko zakrojonych działań policyjnych doszło do zatrzymania.
Marcin Koza kenan mai magana da yawun ofishin masu gabatar da ƙara na gundumar Lublin yana mai cewa 'yan sanda sun kama wasu 'yan ƙasar Belarus guda biyu a kusa da ƙaramin ofishin jakadancin Belarus da ke Biala Podlaska, wanda wataƙila suna da alaƙa da wannan kisan. Jami'an Poland dai sun ce wannan kisan na iya kasancewa cikin jerin ayyukan zagon ƙasa da suke zargin gwamnatin Moscow na aiwatarwa a ƙasashen NATO domin haifar da tsoro da kuma raunata goyon bayan da suke baiwa Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar na cewa an waye gari da jin karar harbe-harben bindigogi a filin jirgin saman Diori Hamani, babban birnin Jamhuriyar Nijar din a wannan Alhamis, watanni 5 bayan fuskantar makamancin irin wannan farmaki na masu iƙirarin jihadi. Wani mazaunin kusa da filin jirgin saman ya shaida a kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ta wayar tarho cewa ya fara jin amon bindigu ne da ke wato da ƙarfe 6 na safiyar yau, a daidai lokacin da wato ake ƙoƙarin ci gaba da harkokin yau da kullum.
Ko a cikin watan Janairun da ya gabata dai 'yan ƙungiyar IS sun kai hari filin jirgin sama na Diori Hamani, da dakarun sojojin Nijar ɗin da haɗin gwiwar takwarorinsu na Rasha suka mai da mummunan martani domin daƙile wannan farmaki da bai nasara ba. Rahotanni sun ce an halaka 'yan ta'adda 20 a wancan lokacin, ko da yake sojoji huɗu sun samu raunuka. To labaran duniyar kenan.
To an gaishe da Abdulrahim Hassan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
A harkokin namu za ku ji yadda ƙasashen Najeriya da Kamaru ke gudanar da haɗin gwiwa na tsaro domin tunkarar barazanar ƙungiyar Boko Haram da na 'yan awaren yaƙin masu magana da Turancin Ingilishi. Muna tafe da shirin siyasa da ma na al'adu sai kuma wasiƙunku. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar, inda a wannan Alhamis ɗin ne dai wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne suka kai hari a barikin sojin saman ƙasar wanda ke daura da filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai, inda aka shafe sama da awa guda ana ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan ta'addan da jami'an tsaron ƙasar ta Nijar kafin su yi nasarar murƙushe harin. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Halbi na farko dai ya soma ne da misalin ƙarfe 6 saura 'yan mintoci kafin daga bisani a ji karan harbe-harbe, inda a wannan karo mutanen da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne da suka kawo wannan hari sun kai harin ne daga ɓangaren babbar ƙofa da kuma wasu wurare a wani matakin na rarraba ƙarfi domin ɗaukan hankalin jami'an tsaro. Sai dai matakin gaggawa da jami'an tsaron suka ɗauka ya sanya fuskantar maharan, inda aka yi ta jin ƙaran manyan bindigogi har ya zuwa wajejen ƙarfe 6 da minti 50 kafin a dakatar da harbin gabaki ɗaya. Sai dai daga bisani ana ganin 'yan ta'addan sun watsu ne a cikin gari domin samun tsira, lamarin da ya sanya aka baza jami'an tsaro da ma al'ummar gari suke farautar su ɗaya bayan ɗaya. Na haɗu da wani malami da ya biyo hanyar yayin da sojojin ke ci gaba da bincike.
Eh, yanzu masha Allah na ga mutane sojoji sun kewaye, suna nan sun yi rafulkin wannan mirkin, suna nan sun shiga suna bincike kuma suna ga kamun su, masha Allah. Kuma Ana kama ƙwarai, dan gabana na ga an kama wani an sa shi cikin mota.
ana kama wasu.
Eh, saboda mutane na son su yi musu shaida, ana cewa ka san shi, ka san shi, kowa ce bai san shi ba, aka sa shi mota aka da shi. Sojoji na nan suna aiki cikin tsohon gidan na hilin jirgi, ina ganin su suna shiga ɗakunan suna bincike kuma suna kama su ƙoƙarin suna ga aiki sosai insha Allah.
Sojoji dai sun killace babbar hanya da ke bi ta kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai take shiga cikin gari a yayin da suke faɗaɗa nasu bincike, inda na tarar da wasu matasa ɗauke da kulake kusa da inda sojojin suke, wanda suka ce da ni sun zo ne domin aikin sa kai na ba da goyon baya ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar.
Wallahi mu yi aikin mu kasan mu. Wallahi tun san kere muna saman terrain mu muna nan saboda kasan mu sai dai mu mutu. Waɗannan mutane muna so a ida da su, a ida su cikin kasan mu, ba mutanen ƙwarai ne ba. Mu matasa mun
so ku matasa wani bi ku ake zargi ana cewa kaman matasa ne suke shiga cikin wannan abun ya.
Wallahi waɗannan ba sun ciwo kansu, halayen su dai ne. Kuma irin wannan Allah ya hidda su cikin abin nan da suka yi. Waɗannan mutane da sun shigo mu cikin aéroport, wallahi insha Allah kasan mun ba ta koma baya.
In Allah na gan ku da kulake da sanduna.
Wallahi kulaken ga abin da muka yi saboda mutanen da kasan mu duka mun to kare su ne. In Allah ya baba. Wallahi sai dai mu mutu baba.
Cikin tashin hankalin da ake ciki yau mun samu tsanawa cewa mugaye sun shigo cikin Yamai domin su ga bayan aéroport, ba za su iya ba. Kenan muna tare da sojawa, Allah yana tare da mu. Matasa mun hito ga ce a kashe sojawa mu, mu za a kashe takwana insha Allah. Sojawa mu Allah ya taimake su, ya taimake mu mu duka, ya taimaki waye mu.
Shaidun gani da ido dai sun ce an ga 'yan ta'addan ne sun zo a cikin tasi-tasi, wasu kuma a cikin motar bus ta wani kamfanin motocin basu bulaguro. Lamarin da yasa ake ganin cewa 'yan ta'addan sun sauya salo da ya ba su damar haska kusanto ya zuwa filin jirgin na Yamai. Sai dai duk da cewa babu wani adadi da aka bayar, shaidun ganin da ido sun ce an samu mutuwar 'yan ta'adda da dama yayin da wasu aka kame su. Sai dai har ya zuwa wannan lokaci babu wata sanarwa da ta fito daga ɓangaren gwamnati domin a ji ko mutum nawa suka mutu, mutum nawa aka kama daga ɓangaren 'yan ta'adda da ma ɓangaren na jami'an tsaro. Sai dai a hali yanzu kowa ya kashe kunne ya ji sanarwar da gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta bayar dangane da wannan hari wanda ya zo karo na biyu bayan wanda aka kai na ran 28 waye 29 ga watan Janairun da ya gabata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka bar Jamhuriyar Nijar kuwa, Najeriya da Kamaru ne yake da wato kyakkyawar dangantakar tsaro wacce ta ta'allaka kan yaƙi da 'yan ta'adda da kare iyakoki. Kasashen biyu na gudanar da haɗin gwiwa na tsaro domin tunkarar barazanar ƙungiyar Boko Haram da na 'yan awaren yaƙin masu magana da Turancin Ingilishi. Wakilinmu Zakar Sadu ya aiko mana da cikakken rahoto daga Kamaru.
Kamaru da Najeriya na daga cikin ƙasashen Afirka da ke da doguwar iyaka mai tsawon kusan kilomita 2,000. Lamarin da ya sa dangantakar su ke da muhimmanci a fannoni da dama, kama daga tsaro, kasuwanci, diflomasiya da hulɗar al'adu. Ƙasashen biyu sun kafa hulɗar diflomasiya tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, duk da kasancewar sun taɓa samun saɓani kan yankin Bakasi a shekarun 1990 da farkon 2000. An samu warware rikicin ta hanyar yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da kuma aikin kwamitin haɗin gwiwar Kamaru da Najeriya kan iyakoki. Babban abin da ya ƙara kusanta ƙasashen biyu shine yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci, musamman ma Boko Haram, a yankin tafkin Chadi. Tun daga shekarar 2014 Kamaru da Najeriya suka ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro ta hanyar musayar bayanan sirri, sintirin haɗin gwiwa da ayyukan rundunar haɗin gwiwar ƙasashen yankin. Duk da cewa an samu matsala tsakanin ƙasashen biyu kan rashin barin sojojinsu ƙetare iyakokinsu wajen farautar 'yan ta'adda, amma daga baya sun fahimci juna, in ji Alhaji Abubakar Adamu, masanin tarihi.
Wannan lokacin kaga akwai matsalan da ya kunno kai na Boko Haram, wanda Najeriya suna iyaka da Kamaru, misali ta yankin Maiduguri nan, kama daga nan Banki zuwa da Banga a cikin Kamaru, zuwa Waza, zuwa Mura da sauransu. To da Allah ya sa gwamnatin Kamaru ta yi sakaci a lokacin nan, to da Boko Haram za su ci karansu ba babbaka. To amma menene, gwamnatin Kamaru ta ki ta dage ta daƙile wannan al'amari ga baki ɗaya ta yankunanta. To haka nan ta Gamboru Ngala, to shi ma duk an samu irin wayannan matsalan tsakanin Najeriya da Kamaru.
Idan aka koma tarihi, Kamaru ta kasance cikin ƙasashen Afirka da suka goyi bayan gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin Janaral Yakubu Gowon a 1967 zuwa 1970, saboda tsaron cewa amincewa da ɓallewar Biafra na iya ƙarfafa wa wasu ƙungiyoyin masu neman ɓallewa a nahiyar. Alhaji Abubakar Adamu, masanin tarihi, ya ce alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ba na yau ba ne.
Abin da zan iya cewa game da Najeriya da Kamaru, suna da alaƙa mai daɗaɗɗen tarihi, musamman a harkan tsaro. Tunda Najeriya ta taɓa faɗawa wani yanayi, misali kamar lokacin yaƙin Biafra. To kaga a makota ɗin kamar Kamaru, to sun ƙi ba da haɗin kai da yadda za a yaƙi Najeriya, sun ƙi ba da haɗin kai. Hasali ma lokacin Ahmadu Ahidjo, taimakon Najeriya ya yi ya hana Faransa su aje kayayyakin yaƙin da suke taimaka ma Biafra da shi. To kaga abu ne mai daɗaɗɗen tarihi.
Haka zalika, watan Janairun shekarar 2018 hukumomin tsaron Najeriya suka kama jagoran masu neman ɓallewar yankunan masu magana da Turancin Ingilishi na Kamaru, wato Sisiku Ayuk Tabe, tare da wasu abokan aikinsa a birnin Abuja. Kana aka miƙa su ga hukumomin Kamaru, lamarin da ya haifar da muhawara a cikin gida da kuma a matakin ƙasa da ƙasa. Matakin ya zo ne a lokacin da ƙasashen biyu ke ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci da kuma kula da tsaro a yankunan iyaka. A sabon mataki na ƙarfafa dangantakar tsaro, ministocin tsaron ƙasashen biyu, Christopher Musa da Joseph Beti Assomo, sun taɓa hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a Yawunde a watan Yuni shekarar 2026 domin ƙara haɗin kai wajen kare iyakokin ƙasashen biyu da kuma yankin tekun Gini da na tafkin Chadi. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To masu sauraron mu, kada da ya ku sha'afa, rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sai dai kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Noma har yanzu shine jigon tattalin arzikin al'umma a Afirka kudu da hamada Sahara, inda mafi yawancin jama'a suka dogara a kansa. Sai dai ɓangaren na noma na fuskantar matsaloli da rashin ingantattun kayan noma a karkara da sauyin yanayi da rashin hanyoyin samun tallafin kuɗi, wanda hakan kan rage ƙwazon manoma wajen samar da wadatar abinci. Yaya matsalar take a yankunan ku? Ta wace hanya kuke ganin za a bunƙasa noman? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
Tumadalla.
A wani abin da ke iya jawo gagarumin koma baya a yaƙin cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya, jama'a na tofa albarkacin bakin su kan wanke tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke a birnin London. Ana dai zargin Madueke da wadaƙa da kuɗaɗen da ake zato na haramun ne kafin kotun ta wanke ta. Tsohuwar ministan dai ta share shekaru 11 tana fuskantar shari'a kafin wankin da ya ɗauki hankalin mutane da dama a cikin ƙasar. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da cikakken rahoto.
A baya dai tana wa kanta kirarin gunkin man fetur wanda ya bi ta zai sha maiko da kila sama makwabta. Kafin sauyin mulki ya ƙara iko da kila ma wanda da ake zargin tsohon ministan man fetur ɗin tarayyar Najeriya da yi. Abin kuma da ya tilastawa Diezani Alison Madueke barin ƙasa zuwa birnin London domin hijira. Inda kuma tsohuwar ta minista ta fuskanci bincike da mata shari'a ta shekaru 111. Wanke Diezani a ɓangare na kotun London ɗin da yi tuni ya fara aikin sako a cikin tarayyar Najeriya, inda cin hanci da kila mawa soso ke zama ruwan dare tsakanin 'yan mulki da malaguwa na ɓarayin biro na ƙasar. Dr. Umar Ar da jigo na cikin adawa ta ƙasar.
Dama kotunan waje kamar su Ingila da Amerika su ne muke gani kama in sun yanke hukunci, sun yanke shi ne bisa gaskiya da doka da adalci. To amma wannan yanke hukunci nan da aka yi ya kawo sabon salo. Kowaye ya sani an yi barna sosai a zamanin Jonathan, kuma an yi barnan nan a ministry na petroleum wanda ita Diezani take minista. Amma in kotun Ingila ta ce ba ta yi komai ba, to abun zai ba da tsoro.
Buɗe hanya cikin sana'ar sata ko kuma neman mafitar annoba da ke zama mai girma ko bayan shari'ar ta Ingila cikin gidan tarayyar Najeriya ma dai. Sama da dalar Amurka miliyan 4,500 na EFCC mai yaƙin hanci ke zargin tsohuwar ta ministan ta kwashe a cikin sunan hanci, ko bayan dalar Amurka miliyan 115 da ake zargi tsohuwar ta ministan ta karkata zuwa aikin zaɓe na tsoho na mai gidan Goodluck Ebele Jonathan a shekara ta 2015. Kuma hukuncin kuma a faɗin da ta kori Shatima da ke bin diddigi na mulki na gari da zaman kuma baya ƙoƙari na yaƙin hanci cikin ƙasar.
Akwai shirin rediyo da talabijin wanda ake shi nan sa PBS, ya yi interview ɗin ma'aikatan gwamnati na Amerika da kuma na Ingila, inda suka yi zargin cewa wannan matar fa kuɗin da ta fitar da shi daga Najeriya ya kai dala biliyan 28. Amma duk da haka wai a zo a ce wannan matar wai ba a same ta da laifi ba. Wannan ya ƙara wa ƙarfi gwiwa ga waɗanda macutan ƙasanmu ne. Wannan kuma ya nuna cewa ashe duk wannan ƙasashen manya-manyan duniya da suke cewa suna yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin, ba gaskiyar nasu ba yawa.
Sabo na hukuncin kotun dai daga dukkanin alamu na shirin yin tasiri har a cikin harkar mulki da kila ma makoma ta ƙasa. Barista Shatima ɗan Azumi ne wani lauya da ke a nan Abuja. Kuma ya ce ko bayan wanke ta birnin London, har yanzu da sauran rana cikin kabata Diezani.
Tana da tuhume-tuhume iri-iri a gaban kotuna daban-daban. A nan Najeriya akwai laifukan almundahana, akwai laifukan fasakwauri, akwai laifukan cin hanci da rashawa a gaban kotuna sun kai guda huɗu, wanda kuma ba a samu an yi su ba saboda ita Diezanin ba ta ƙasar, kuma ba a cimma nasarar dawo da ita ta hanyar shari'a ba. Amma wannan shari'ar ba ta da alaka da laifukan da ake tuhumarta da aikatawa a Najeriya, sannan kuma wannan shari'a ce ta laifi guda ɗaya.
Sama da tiriliyan 1 da miliyan 600 na naira ta ƙasar ne ko bayan dala Amurka miliyan 800 da ɗoriya na satan mulki ke gaban kotuna daban-daban ciki da mawajen tarayyar Najeriya, a faɗa wata ƙungiya da ke bin diddige cikin shari'un sata a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan muka koma Gabas ta Tsakiya kuwa, ana ci gaba da samun takaddama kan wani sabon shirin da Amurka ke yi na dunkulewar ɓangarorin Libya ƙarƙashin jagorancin Janar Saddam Haftar. Gwamnatin Amurka na jagorantar wani sabon shiri na sulhu da nufin dunkule gwamnati da hukumomin Libya ƙarƙashin tsarin raba madafin iko wanda zai fito da Janar Saddam Haftar a matsayin babban jagoran siyasan ƙasar. Ga dai wakilinmu daga Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, da cikakken rahoto.
Wannan shirin da wanda mai bada shawara kan harkokin Gabas ta Tsakiya da yankin Afirka na shugaban Amurka Trump, Massad Boulos, ke gudanarwa, yana ƙoƙarin kawo ƙarshen rarrabuwar kawunan da ake da shi ne a ƙasar ta Libya ta hanyar dabarun ɗaunin iko tsakanin manyan iyalai biyu na ƙasar ta Libya, wato iyalan Haftar da iyalan Dbeibah. A yayin da yake bayani kan sabon shirin na Amurka, Mr. Boulos ɗin ya ce shirin nasa mai dogon zango ne. Ya ce akwai kyakkyawan sakamakon da muka fara gani da ke ƙara ƙarfafa mana gwiwa gami da kyakkyawar fata kan yiwuwar dunkulewar Libya nan kusa, yadda a yanzu haka An fara samun dunkulewar manyan cibiyoyin gwamnati a ƙasar, kama daga dunkulewar babban bankin ƙasar da ma yin kasafin kuɗi na bai ɗaya, game da dunkulewar ma'aikatar man fetur ɗin ƙasar. A yanzu haka kuma tattaunawa ta yi nisa wajen dunkulewar rundunar soji ƙarƙashin jagoranci guda. A ƙarƙashin wannan shirin namu, babban hafsan sojin dunkulallen rundunar sojin Libya, wato Janar Saddam Haftar, shine.